A labaran za ku ji cewa gwamnonin jam'iyyar PDP sun kira taro kan sauyin sheƙa da jigajigan jam'iyyar ke yi. A kuma labaran za ku ji cewa hukumar hana sha da fatocin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa ta kama wata mata ɗauke da hodar Iblis a filin jirgin sama a Fatakwal. Da ƙetare a labaran za kuma ku ji an fara samun kwanciyar hankali a India da Pakistan bayan tsagaita wuta. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokacin. Suna na Sadiqa Umar Mai Malari ɗauke da cikakkun labaran duniyar daga nan sashen Hausa na TCR. Gwamnonin jam'iyyar PDP za su yi taro a babban birnin tarayya Abuja akan son shekar da 'yan jam'iyyar ke yi a kwanakin nan. Wannan ya biyo bayan ficewar gwamnan jihar Delta Sheriff Oborevwori da Dr. Ifeanyi Okowa da sauran 'yan jam'iyyar PDP da suke ficewa zuwa jam'iyyar APC mai mulki. Gwamnonin sun gana makonni 3 baya da suka gabata a Ibadan, inda suka bayyana cewa jam'iyyar ba za ta tattauna haɗaka da tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP a zaɓen shekarar 2023 Alhaji Atiku Abubakar ke jagoranta ba. Gwamnonin za su yi taro ne a gidan gwamnan jihar Bauchi Bala Abdulkadir Muhammad da ke Asokoro, Abuja, da nufin shawo kan matsalolin da suka dabaibayi jam'iyyar. A wani labarin kuma, tsohon mataimakin shugaban kasa Atiku Abubakar ya soki hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa ta EFCC kan tsare tsohon ɗan majalisar wakilai Muhammad Gudaji Kazaure. A cikin saƙon da ya wallafa shafinsa na S, jigon a jam'iyyar PDP ya bayyana tsare Kazaure a matsayin rashin bin doka da oda ne ta hanyar kamawa da tsare 'yan ƙasa ba tare da bin ƙa'ida ba. Ya ba da misali da batun Very Dark Man, wanda ya ce an sake shi ne bayan da jama'a suka nuna rashin jin daɗinsu akan kama shi. Atiku ya ce tun bayan kama tsohon ɗan majalisar a Kano aka garzaya da shi babban birnin tarayya Abuja, inda har yanzu ba a gabatar da wata tuhuma ko yi wa iyalansa da lauyoyinsa da kuma al'ummar ƙasar nan ƙarin bayani ba. A nan kuma, uwar gidan tsohon shugaban ƙasa Patience Jonathan ta nuna cewa ba ta da burin koma fadar shugaban ƙasa, inda ta bayyana cewa a shirye take ta taimaka uwar gidan shugaban ƙasa na yanzu Sanata Oluremi Tinubu wajen yaƙin neman zaɓen shekarar 2027. Manema labarai sun rawaito cewa Patient na bayyana haka ne a lokacin da take kiran sunan manyan baƙi, ciki har da 'yar shugaban ƙasa Bola Tinubu Folashade Tinubu Ojo, wajen taron da aka karrama mata a matsayin jagora ta gari. Ta ƙara da cewa uwar gidan shugaban ƙasa Oluremi Tinubu ta goya ita da mijinta baya lokacin da mijinta ya fito takara a zaɓen shekarar 2011. A nan kuma, jami'an hukumar hana sha da fatocin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa wato NDLEA sun ce sun kama wata mata da ta yi yunƙurin fita da hodar Iblis zuwa ƙasar Iran. Hakan na ƙunshe na wata sanarwa da mai magana da yawun hukumar Femi Babafemi ya fitar, inda ya ce an kama matar a filin jirgin saman Fatakwal, babban birnin jihar Rivers. Babafemi ya ce matar sanye da hijabi an cafke ta a lokacin da take yunƙurin shiga jirgin Qatar Airlines zuwa Doha kafin ta wuce Iran. Da ƙetare, an fara samun kwanciyar hankali jim kaɗan bayan tsagaita wuta tsakanin India da Pakistan bayan shafa kwanaki 4 suna faɗa da juna. Sai dai manema labarai sun rawaito cewa bayan cimma yarjejeniyar tsagaita wutar an ji ƙarar ababen fashewa na mintuna a yankin Kashmir. Babban jami'in diflomasiyyar India ya shaida manema labarai cewa Pakistan ta karya yarjejeniyar tsagaita wutar da aka cimma, yayin da ita ma Pakistan ɗin ta zargi India da aikata makamancin haka. Duka duka a ƙarshen labaran duniya kenan. Za ku iya ci gaba da bibiyan ma shafukanmu na sada zumunta domin samun rahotanni, shirye-shirye da kuma labaranmu da zarar mun ɗaura. Bisalam.